Fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ne muku barka da zuwa wannan channel tawa mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. Zan muku takaitaccen bayani akan halin da kasuwar cryptocurrency take ciki based on amfani da mai current, based on amfani da mai fear and greed index. To, da farko, menene fear and greed index? Wani statistical analysis ne wanda yake nuna wa traders da investors halin da kasuwa take ciki, wanda mai ya ƙunshi akwai abin da ake cewa fear da kuma greed index. Fear yana nufin tsoro, greed index kuma yana nufin haɗama. Sannan kuma me yana ƙunshe da, sannan kuma me wannan bidiyo nawa yana ɗauke da abubuwan da ya kamata ku yi a ciki. To, yanzu a gurguje ku yi a wannan kasuwa. Yanzu a gurguje za mu je mu nuna wannan statistical analysis da ake amfani da shi. To, yanzu kun gani a inda kasuwar crypto take ciki, tana extreme fear 16, wanda wannan mu dai a ɗan tsakankanin lokacin nan, shekarar da zuwa yanzu, gaskiya mun daɗe ba mu ga irin dip kamar wannan ba. Tun da gashi a ce extreme fear, matsananci matsananci, a ce extreme fear, kasuwa tana cikin tsoro, mutane suna cikin tsoro, investors sun riga da sun kwashe kuɗin su. Traders, ku kula, saboda yanzu mai ko coins masu use case ɗin za ku ga mai ba sa aiki, saboda yanzu an samu canji a kasuwar cryptocurrency. Abin da yake trending a kasuwar crypto shine a ce kamar community hyping da utility na tokens. To jama'a, ku kula, yin trading a wannan lokaci ba naka bane ba, saboda kasuwa babu volume, akwai high volatility, saboda idan kuka kalla BTC ya dawo almost 90 something K. To, abin da ya kamata ku yi shine ku kula da yin trading. Idan ma ya zama dole, kada ku mance da sa stop loss da take profit. Sannan kuma ku ringa yin amfani da proper risk management da kuma mai investment strategies a duk trading ɗin da za ku yi. Ku ringa yin amfani na 1% na ku ringa yin amfani na 10% na capital ɗinku, ko kuma mai 5% ma zuwa 3%, saboda mai kafin volume ya dawo a hankali. Wanda ya kamata a ce su kula da wannan kasuwa su ne sun haɗa da wanda suke kamar irin su spot trading, DEX spot trading da future trading. Hatta DEX ɗin ma idan kuka duba babu volume, saboda abin da yake faruwa a kan BTC, wanda mai har yau akwai abin da ake cewa ma Black Friday ake yi yau. To, za ku gani kasuwar dai tun safe take ta faɗuwa. Ya kamata a ce traders mu kula, mu kula, mu kula sosai, saboda me idan baka yi haƙuri ba cikin ƙanƙanin lokaci sai ka zo sai ka yi asara. Su kuma dama masu yi wanda suke holding kamata yayi su yi DCA, su yi DCA, saboda me da an dawo sai ka ga ka riga da ka samu profit akan abin da kai DCA. Hatta da yin arbitrage trading a wannan yanayi gaskiya abu ne wanda yake da matuƙar hatsari. Kamata yayi ni a.